Wanda ya sai kamo shi. Sannu. Sannu.
Ina jin tafiya zan yi.
To shikenan, sai ka dawo.
Kai.
Na?
Ba kai ne Manu ba?
Na.
Kai ne Manu?
Na Manu?
Eh.
Ba ni ba suna na Manu ba, suna na Adam.
Ba kai ne Manu ba, saurayin wata yarinya nan baya, Abu mai tara samari, na taba ganin kama a gunta.
Eh, na taba zuwa wajenta sau ɗaya.
Eh.
Wallahi Manun nan ne sai ya ce kan na ƙara zuwa wajenta.
Manu?
Eh, Manu.
Yana ina Manu?
Amma ni ban san inda yake ba.
Kwatanta min Manu, ina ne gidansu?
Eh?
Manu, kwatanta min gidansu.
Ban san Manu, wallahi ban san gidansu ba.
Baka sani ba. Kai. Kai, wannan ina jin ma dukan shaho ne. Dan na haka magarma garma ne ma. Amma Manu tun da yake da kishi haka shine ma.
Lafiya na ganka da wannan?
Ai ka bari. Magana da ka gaya min na gano gaskiya ce. Yaron nan asiri aka masa.
Ka ji ishe ko?
Akwai wani mutum ana ce mai Ire mai aljana. Ni a harkar dawa dama na san mutumin. Ina jin labarinsa tun daga yankunan yankin nan haka, tun daga wajejen Kamaru, ya je garin can, ya je garin can, ina zaune sai ga bawan Allah ya faɗo. Wallahi aka bani na ɗauke shi na kai shi gida. Ina zuwa na kai shi gida, yayi mai abin da zai mai, yaron nan aljaninsa sai da suka motsa. Ashe akan yaron nan yana da iska tafi 100,000.
Shi wannan ɗin?
Ifritai 100. Yaƙi ake akan yaron nan. An tura ma duk wani komatse baƙaƙen aljanu, koraye, shuɗaye, ba aljanin da babu akan yaron nan. Yaron nan kuma ashe daɗin daɗawa in taƙaice ma bayani, ina wata yarinya nan wata mara ji wacce take tara samari, Abu.
Na san Abu.
To akan Abu aka mai asiri wai.
To ai wannan yarinyar da kake gani dama a nan ba ta da aiki in ban da tara samari. Ta tara samari sun fi mutum guda nawa. Mu ta lalata mana ma dokar ƙauyen nan. Saboda yanzu kaf ƙauyen nan ba mu da mara kunya mara ta wuce wannan yarinyar.
To maganar da nake ma, da aka yi bayani aka yi bincike, Ira mai aljana sai ya gano min, sai ya ce wannan yarinyar a cikin samarinta akwai wani ana ce da shi Manu. Shi wannan Manin da ya ga yaron ƙanin nawan ya ɗan fi farin jini a gunta, dama yana ɗan nuna kishi akan yarinyar. Wallahi da ya tashi ya je kan samu wani asirin, yaron nan sai da runduna guda ta aljanu ta tare a kansa. Yanzu Manin na fito nema gadan gada dis, ai na same ta. Na ci ta.
Eh. Saboda ni ban za a yi zancen sai ana ɗan lalle ka.
Ai ka saki zancen ai.
Kana ji? Shi ko wannan Manin da kake gani, shi yake zuwa wajen yarinyar nan ya hana ta kula kowa. Shi Manin kenan.
Na gane.
Ya yanke wani kunne, ya cire wani kafa, ya tsokane wani ido, haka yake, akwai wanda ya raba ma da hancinsa. Saboda haka mu nan muna nan mun sha ganin sai yana zuwa wajen yarinyar.
To.
Shi ko ba a ko ina Manin nan yake ba. A nan yake gangaren makera.
Okay.
Kai kana zuwa makeran ma, dan gidan makeran ne.
An gama.
Shi ma kiran ma.
Gaskiya Malam Habu ko.
Dole ka dan ban wani abu.
Ai kuma ban fito da wani, amma ka gane, mu haɗu na yanko ɗora sai in ɗan yankan ma.
Ba matsala, ba matsala.
Baka da godiya fa nake.
Amma fa kar ka bari a ji labari fa, dan Manin nan fa ba shi da mutunci, ni ma ba ƙyale ni ba.
In ba sai in kakkarye karfan nan ba shege ne.
Ya haƙuri, ka neme shi dai.
Ba dan zan sassara, amma ina zuwa ne.
Dan Manin nan da ai hatsabibin mutum ne, ni yanzu ni kai na ji labarin na ba da labarin nan. Wallahi yanken kunne ɗaya. Mugu ne. Allah ya kiyaye, ni ma da bana iya sai gumi na jaraba yake ja mun wani abu.
Kai ne Mani ɗan gidan makera ko?
Malam, lafiya?
Mani nake nema, ba kai ba ne?
A'a, ni ba ni ne Mani ba. Mani da ba ma ga maciji da shi?
To akan me kenan?
Na je wajen budurwata ina tsaye muna fira da ita. Sai ji ne ya mun wani kira. Kawai ya zo ya same ni in ga shaɗan bulala.
Ah, to tabbas shine. Ba dai yarinyar nan wannan mai tara samarin nan ba? Abu.
Madalla. Ita wannan yarinyar ce, ita ce dai.
Na fahimta.
Ranan nan ma sai da yasa aka saru wani.
Yana nuna kishi sosai a kanta.
Shine dama yake nuna. To wannan yarinya akan ta ya sa an sari mutane babu adadi.
To tabbas wannan shine manin da nake nema. Da Allah ina zan gan shi yanzu?
Masha Allah, yanzu yanzun nan yana haka muka rabu da shi, yanzu yanzun nan yana haka. Kaga gashi can da hula.
Eh, na ga wancan mai hulan.
Wancan mai hulan.
Mai jan wandon can.
Ƙwarai ma shine nan.
Na gode.
Kai, ai gara a kashe shi ko a huta a garin nan. Yaro ya addabi kowa. Shi ya ce lallai shi kadai, ita kadai, shi kadai zai kula. Ha ba. Allah ya sauke.
Kai ya akai ne?
Kai ne Manu?
Ni ne Manu, ya akai, me faru?
Alhamdulillah, kai ne nan. Kai wa kanina.
Dakata, dakata, dakata Goje, dakata Goje.
Wannan irin in dakata?
Ya haka?
Ai ka bari in kashe shi.
Kar ka ɗau doka a hannunka, Goje. Ya haka?
Kai. Kana dakatar da ni, ka bari in kashe mutumin nan.
Kai haƙuri, kar ka ɗau doka a hannunka. Yaron nan na zauna na yi bincike, na gani asiri ya masa.
Ai tunda asiri ya masa kuma muka gano shi ne, kawai ka bari in kashe shi in batar da shi a rayuwa.
Ka dakata, ni yanzu yaron naka ma na yi aiki, na zauna a kansa kuma ya samu sauƙi.
Ya samu sauƙi?
Ya samu sauƙi, mu je ka gani.
To shikenan, mu je in Amma sai na raba shi da duniyar nan.
Mu je, mu je. Mu je.
Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan na ga Goje, ba wanda yake nema a cikin garin nan, kai yake nema. Da wata wuka a hannunsa.
Ai yanzu nan ya biyo ni. Mun haɗu da shi. Tsiraran wuka ina gaya ma ya dinga bina, ya zama shi ya biyo ni.
To ka gani ba ni ne mai laifin ba, amma da na ga wukan nan ni kai ne ƙoƙarin fita a guje, ya ce duk kai wukan nan sa asiri a garin nan kowa ya sani.
In ji uwarwa.
Oho. Ba waye bai san halinka ba, ni kai na so ina kallon ka kana zagaye kuka da tsamiya. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ba ni ne mai laifin ba, amma da muka haɗu ne fita da gudu. Wata zabgege wuka yake yawo da ita. Ya ce Duk kannansa ya ce kai musu asiri.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙarya kake.
Ana gaya maka. Kai, ai ga mashin gojan. Bari ma ana gaya maka kana wannan. Ya kara. Kullum ana gaya maka kana ji.
Wai ka san rigimar da take faruwa a ƙauyen nan kuwa?
Me take faruwa?
A wai kai duk ma abin da ake yi a ƙauyen nan ba ma ka sani ba?
Ina, ba mu sani ba wallahi.
To gaskiya an barka a baya. Ai Mani ne ya duddubi ƙanin Goje ya tafka masa asiri.
Shi ma nan?
Ƙwarai kuwa, akan wannan yarinyar Abu.
Wacce yake so?
Abun nan dai mai tara samarin nan dai ita.
Na je, na je, na je.
To akan ta.
Akan ta yi mai
Ina faɗa maka Goje yana nan yana yawo da wata kaftacciyar adda ta fa haka yana neman sa.
Idan suka haɗu ko za a yi ba daɗi.
Kai dai ka san shi.
Na san shi ba da
To. Wallahi ba zai mai imani ba.
Kama shi sai ya kashe shi.
Bai san Goje ba ne shi sa.
Na bai san shi.
Hatsabibin mutum ne Goje da kake ganin sa.
Sosai ma kuwa.
Allah ya kiyaye.
A'a, sannun ku, sannun ku. Dawo ka zauna, dawo ka zauna, sannun ku. Zauna, zauna, zauna. Zauna.
Irin wannan gudu haka?
Sannu. Da Allah tambaya nake. Ka Goje?
Goje ni mu yake nema ko kai yake nema?
Ni yake nema mana.
Kuma kai yake nema. Kana can yana nan yana neman ka da adda ta fi haka. Kuma wallahi ba raga ma zai ba.
To kuma shine kake tsaka kana ganin bukajen maganganu haka?
Gaskiya yake gaya ma.
Gaya mai dai.
Ka dalla malam, ba da kai nake magana ba.
Gaya mai dai.
Gaskiya yake gaya ma.
Da wannan nake magana, kana ji na? Kai ma Kai ma sai ne maganin ka.
Wallahi sai ga bayan ka. San da kake gani.
Zai aikata.
Kai gara ai maganin sa.
Zai aikata wancan.
Kai dama fa ni fa so nake a gama da su in aure ta.
Gaba ɗaya?
To kai